Motsin rai, motsin rai.
Abokina, ya kake?
Wallahi lafiya ƙalau. Kwana biyu shiru, ko nema na baka yi.
Oh, abokina, wallahi na abin da ba a cewa komai, ayyuka sun min yawa. Gabaki ɗaya wallahi aikace aikace kamfanin mu duk nake tafi da komai. Sabida daɗi na ya riga ya janye komai ya bar mu.
Gaskiya ne, dama ina zuci zucin zan kira ka wallahi.
Gaskiya ne. To ya karatu, abokina?
A wallahi karatu alhamdulillah. Ka san na kammala.
To dama na kira ka ne don na ji yaushe za ka dawo. To kuma shi Allah ya yi cewa gashi yanzu duk ka gama kammala ma karatun. To kaga faɗuwa ta zo daidai da zama.
Ok, ina jin ka.
Kamar ina ke gaya maka, dama ina gaya maka cewa ayyuka sun min yawa. To yanzu ne fa ya kamata a ce ka jone da kamfaninmu. Domin hakan zai ba mu dama tafiyar da ayyukanmu cikin sauƙi, abokina. Kuma kaga mun daɗe ba mu da sakatare. Don tunaninka shi isa nake ɗora kowa a kan kujera. To kuma gashi ka kammala karatunka. Ina fata abokina za ka anshi tayina domin ka zama ɗaya daga cikin ma'aikatanmu. Don haka duk lokacin da ka yanke shawara ina sauraron kiranka.
To ba damuwa. In na shirya ɗin zan kira ka.
Shi kenan, shi dai muyi waya. Allah sa kai ne biyu babu. Wannan yarinya ba Allah sa ba yaudara ta za ta yi ba. Allah kai mu ranar Monday, ita ce da ta kunna wayarta za ta kira ni. Allah sa kyakkyawa ce, gashi kuma ina so na ji muryarta. Kai, Allah sa tana ɗaya daga cikin kalan matan da nake so.
Motsin rai, motsin rai, motsin rai ne. Motsin rai ne.
Gaskiya ba abin da za mu ci da Allah subhanahu wa ta'ala shi dai godiya. Gaskiya kamfani jama'a sun aishe mu.
To dama ai haka ake so a'a. Alhaji, an fito?
To, ni zan fita, sai ku taya ni da addu'a ko?
To Allah ya ba da sa'a.
A dawo lafiya daɗi. Allah tsare.
To madalla, yawa. Amma kai yaushe za ka tafi?
Eh, to da zarar wayata ta yi ƙara zan fita.
To shi kenan. Allah ba da sa'a.
A dawo lafiya daɗi. Kai, wallahi mama ba abin da za mu ce dai godiya. Mama, sun kira ni. Zan tashi na tafi.
Allah ba da sa'a.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Da fatan kin tashi lafiya.
Tare da kai, da fatan kai ma ka tashi lafiya.
Alhamdulillah. Kamar inda muke alƙawari, in kin dawo gida Zan zo na kawo miki ziyara ta musamman. Yanzu gashi na shirya tsaf. Zan ɗauki jakata in kamo hanya zuwa garin Maƙarfi.
Da gaske kake dan Allah?
Wallahi yanzu jakata kawai zan ɗauka.
Ok, to kada ka manta idan ka kusa ƙarasowa ka taɓo ni a waya, in ya so sai in zo in shigo daga gida.
Ba matsala. Na yi miki wani alƙawarin. Zan riƙa kira ki duk bayan minti 10.
To kai dai Allah ya kawo min kai lafiya.
Ina miki fata alkhairi. Ki huta lafiya. Allah na gode maka.
Manoma ga damar ku, sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Albishirinku manoma, shin kuna so damunar bana ta yi kyau ku dara har kunne? To gasa manoma tsallan daɗi. Sunufa NPK Fertilizer, takin feshi gangariya gurin haɓaka amfanin gona.
Sunufa NPK Fertilizer yana sa laushin ƙasa, jijiyoyin amfani su kama ƙasa. Ko da a ce an samu ƙarancin laima a gona, to amfaninka ba zai bushe ba.
Ko da kuma a ce ƙasar gona ta mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer za ta farfaɗo. Wani ƙarin tagomashi, idan ka fesa Sunufa NPK Fertilizer a gonarka wacce kake amfani da taki buhu 20, maimakon haka za ka yi amfani da Sunufa buhu 8 ne kacal. Idan ka yi feshin takin Sunufa NPK Fertilizer za ka samu ƙarin albarkar amfanin gonarka. Misali, idan kana samun buhu 30 za ka samu amfani buhu 50, sannan yana ba amfani kariya daga kowane nau'in ƙwayan cuta. Ana fesa takin Sunufa NPK Fertilizer yayin da aka samu lema a gona ko aka yi ban ruwa da misalin ƙarfe 3 na yamma ko ƙarfe 7 safe zuwa 11 safe.
Hakika an ci gaba sosai, manyan manoma suna amfana. Don da yawa ma in ba wannan ma yawanci ba su feshi ba. Sai na mun selection da ita. Kuma Allah ya ɗaukake mu, wannan abin yana biyan buƙata, amma da abin daga Allah ne. Da haka muna addu'a Allah ya ƙara tsare mu, Allah ya ƙara wannan kamfanin inganci.
Ana samun Sunufa NPK Fertilizer a bijimin kamfanin su na Sunufa Agrochemical Limited Company da ke lamba 35 tsohon kan hanyar Zaria, Tudun Wada, Makarfi. Dan ƙarin bayani a kira waɗannan lambobi: 08127617272 ko 07067636727. Sunufa NPK Fertilizer, gangariyan taki sa manoma tsallan daɗi.
Sunufa NPK Fertilizer yayi gaskiya. Sunufa NPK Fertilizer yayi gaskiya.
Salamu alaikum. Mama, na fito zan tafi.
To, tafiya ce ba matsala, ashe magana ku ta jiya da kai da Alhaji ko wanda ba a so in jin nan.
Ai ba wata magana ba ce. Na san ya dawo ma za ku yi magana.
To shikenan ba matsala, amma abin da nake so nake ka gaya min ina za ka je kafin ka fita.
Ba wani guri zan je ba, zan je Makarfi ne. Akwai wasu manoma za mu ɗan tattauna da su akan magana harkar noman rani.
To shikenan. Ba wani abu, Allah kiyaye.
Amin ya rabi.
Amma dai da Allah idan an tafi a rinƙa kula kamar yadda aka saba ɗin nan.
Mama, na miki alƙawari. Insha Allah zan dawo kamar da kika sani. Da izinin Allah.
Allah ba da sa'a.
Ki huta lafiya. Ina dawo.
To ikon Allah. Uba business, ɗa business. To Allah ya dafa.
Amin. Mahmud. Abadan Allah, yanzu nan wankin mota ce wajen awa 2 baka dawo ba. Oke. To ɗan tsaya. Ka ƙyale ta kawo shi ɗin. Ga nan zuwa.
Sauri nake wallahi, ga ni zuwa.
Welcome, sir.
Shiga, zagaya zagaya. Yauwa, wannan karɓi wayarsa da mukullin motan ka ajiye a safe keeping, ka gane? Ya cire hularsa da agogonsa da zoben hannunsa. A sa shi a sel, ya kaɗe mutum ne ya yi yunƙurin guduwa.
Haba yallaɓai, ya za ka ce mutum da hankali na ce na buge mutum zan gudu?
Ok, na yi ma ƙarya kenan?
A'a. Wallahi hatta tsallaka ta dawo.
Kawo. Kawo, kawo.
Dama gudu kake yi yayi. Cire cire.
Kaddara dai ba wanda ya fi ƙarfin kaddara.
Ka shigar ka sa a motar a safe keeping.
Okay.
Tashi mu je. Mu je. Mu je. Shiga.
Yallaɓai, don Allah ku taimaka mun.
Iya taimakon da za mu yi.
Don Allah. Ka taimaka mun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kash.
Sannu. Madalla. Yawwa. Sannun ku duka. Yawwa. Bismillah. To sannun ku da zuwa. Masha Allah. Sannu ba.
Haba Alhaji Sagiru. Ai mun shigowar ka gaba ɗaya duk ka dabarbata kwakwalen mutane. Ta yaya ga mutumin da muka ƙulla arƙalla da shi farko kuma kawai sai baka ka bayyana a nan?
Haba, haba, kai ko ka kwantar da hankalinka mana. Kada ku yi abin da za ku zama yara ƙanana.
Haba Alhaji. Ta yaya hankulanmu ko kwakwalenmu za mu yadda da kai hankalinmu ya kwanta? Bayan ga wannan yaron shi muka kulla mu'amala nan da shi, da shi muka zauna wancan lokacin, kuma yanzu a cika bayyana. Ko ba haka ba jama'a?
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne. A akwai shiru, ya isa da Allah, ya isa ku saurare ni. Yaya kuke haka kamar wasu ƙananan yara ko kuma ma waɗanda ba su san kasuwancin da suka zo yi ba? Wannan yaron da kuke gani fa ɗana ne, ni na haife shi. Kasuwancin ma da kuke yi tare da shi, ni nan ni na ɗora shi akan kasuwanci, ni na koya mishi duk abin da yake yi.
Ya muka baka mamaki ko dai ka bamu mamaki? Ya za a yi tun asali baka zo muka fara kasuwancin nan da kai ba, yaron nan ya zo mun fara da shi, kuma yanzu mu zo mu ganga ka shigo a ciki? Gaskiya ba zan iya wannan kasuwancin ba.
Gaskiya.
Gaskiya ni ma Alhaji ba zan iya zuba kuɗina a cikin wannan kasuwancin ba saboda na fi yarda da ƙwarewar wannan yaron na wajenka.
Gaskiya ne. A'a. Ku dakata. Na ce ku dakata. Abin ɗaya ne.
A'a wallahi ba ɗaya ba ne. Haba Alƙur'an ba ɗaya ba ne. Haba Alhaji Sagiru. Ta yaya mutanen nan za su zauna? Bayan yaron nan mun fi son yaron nan a wannan alƙallas, sannan kuma gurin kiwon balbela daban da na hankaka. In ka damu sai ka yi magana da mutanen nan sai ka damƙi a makanci. Ina baka shawara a kiyaye.
Shi yasa na faɗa wa Habib ba lalle ne waɗannan mutanen su yarda da abubuwan da zan faɗa ba. Kuma irin maƙudan kuɗin da za su sa yanzu idan aka rasa shi ina ranar ta.
To, wayan a kashe. Da mutum zai taso daga tafiya kuma ya kashe waya. Na yi mun waya da shi ya ce min gashi nan zuwa. Anya ko wannan mazan ba irin mazan nan ne na social media ba? To, bari dai in gani. Amma fa ya ci a ce ya ƙaraso. Kuma ga wayarsa a kashe. Ko Allah. Bari in ɗan bashi zuwa nan da minti kaɗan in gani. Allah ya sa dai lafiya.
Ga arha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce.
Albishirinku manoma, shin kuna so damunar bana ta yi kyau ku dara har kunne? To gasa manoma tsallan daɗi. Sunuba NPK Fertilizer takin feshi gangariya gurin haɓaka amfanin gona. Sunuba NPK Fertilizer yana ƙara wa amfani lafiya da fure da huda da 'ya'ya, yana sa laushin ƙasa, jijiyoyin amfani su kama ƙasa, ko da an samu ƙarancin laima to amfani ba zai bushe ba. Ko da ƙasar gonarka ta mutu, idan kai amfani da takin feshi na Sunuba tabbas Za ta farfaɗo. Idan ka fesa Snupa NPK Fertilizer a gonarka, za ka samu ƙarin albarkar noma. Gonar da kake samun buhu 30, za ka iya samun buhu 50. Idan ka fesa Snupa NPK Fertilizer a gonar da kake sa taki buhu 20, bai fi ka sa buhu 8 ba. Snupa NPK Fertilizer yana ba amfani kariya daga kowace irin cuta. Yadda ake amfani da shi, famfo mai lita 16, za ka yi amfani da rabin gwangwanin madara na Snupa NPK Fertilizer. Ana fesa wannan takin ne yayin da aka samu isasshiyar laima a gona ko kuma aka yi ban ruwa. Ana feshin wannan taki ne da misalin ƙarfe 3 na yamma ko 7 na safe zuwa 11. Ana yin wannan feshi ne duk bayan sati ɗaya zuwa sati 2. Yawan feshinka, yawan amfaninka. Ga masu sayan ɗaya ko sari, ku tuntuɓe mu a lamba 35 Old Kano Road, Tudun Wada, Makarfi. Don neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi: 081 27 61 72 72 ko kuma 070 67 68 67 27. Sunupa NPK Fertilizer naku ne.
In ka yo da shan shinkafa.
Ya na ganki ke ɗaya a falon, ina yaron nan yake?
Kamar ya ina yaro yake, Alhaji? Yaya ina yaro yake? Ina yaro yake ko ina ka kai yaro?
Ha, ban gane ina na kai yaro ba.
To ni yanzu ka zo ka rinka min wannan tambayar ka ce min ina yaro yake? Ai kai ya kamata a yi wa ita.
To ai ni kaɗai na fita nan ba tare da shi ba. Kin buga wayarsa shiru?
Kamar ya na buga waya. Haba Alhaji, ya kake min irin wannan tambayar ne? Na buga wayar shi tun ɗazu ban same shi ba. Kuma yaron nan ai gurin ka ya tafi. Tun ɗazu tun tuni kuke kulle kullen ku da kai da shi, ba ku sa ni a ciki ba. Na ƙyale ku na sa muku ido, kuma yanzu ka je ka ina ka kai min ɗan? Ina ka kai shi? Ka zo kuma ka riƙa tambaya ta wa ina yaro?
To gaskiya akwai matsala.
Matsala.
Gaskiya.
To ko kai ne matsala babba.
Wanne irin ni ne matsala?
Ha? Yaya haka?
Akwai matsala.
Alhaji, ban fa gane ba. Ban fa gane ba. Ya za ku tafi yaro ya bi ka kuma ka zo ka riƙa irin wannan abin?
Wallahi akwai matsala. Akwai matsala gaskiya.
Alhaji,